Tadam, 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 ira batandam, tadam, dara, tam, daram, daram, dara, indi, tam, dam, tam, dam, dara, tam, daram, daram, kiki, indi, kam. Ya taimake mu domin Qur'ani. Tutar mulki malikin yallawa alza, Allah ba shi saman bakwai, amma ikon sana wajen sarki Allah. I Allah ba shi ƙasan bakwai, na ce ikon sana wajen sarki Allah. I Allah ba shi wajen gabas, mun ce ikon sana wajen sarki Allah. Allah ba shi a yamma, na ce ikon sana wajen sarki Allah. I Allah ba shi wajen kudu, mun ce ikon sana wajen sarki Allah. Allah ba shi arewa, mun ce ikon sana wajen sarki Allah. Idan Allah in ya ba mutum dole a bashi, in ya hana shi ba mai masa jamfa, ko da taron fura sai rinto. Idan da Allah wahala kaɗan yake tare da bawa. Ira bana na roƙe ka mai baiwa kowa kowai mai sa iko mai Allah ya taimake mu domin Qur'ani. Shugaban ƙasan birnin Garwa, kakaf an san shi gaba da yamma do kudu da arewa a cikin Northern Region, ƙasar waje ma an gane ab. Amadu Ahidjo, Amadu Ahidjo, Amadu Ahidjo, zaman kai lafiya baban A'i. Idan Muhammad na ba ɗan uwan Mamman Bello na gode ma, in ji kan Umaru Sanda, Shehu je kan Shehu.
Mai karamba.
Ku mutanen Adama, ku mutanen Adama, maza mazajen Adama, ba da birnin Nasarawa. A yadda na sha labari, shugaba Ahmadu Ahidjo mai cikakken iko, Nasarawu, a nan aka haife shi ga birnin Garwa. Amadu Ahidjo mai ilimin zamani, ya ilimin Ƙur'ani, ya san Faransanci, ga ilimin Turanci, kuma ya iya Hausa, kana ga Fulfulde. Ni abin da nake so, Amadu Ahidjo, riguna ka bada, kurɗi ka bani, ai kuɗi gari ne, ni abin da nake so, ina Fulfulde, ina so in ci nagge da harshen mu ta Hausa, saniya ko gane, idan kuma ba nagge a kamo wani ɗan mahauci a bani in ɗaure. Amma zaman kai lafiya ɗan dotiyo. Ira bana na roƙe ka wabu sarkin baiwa ya taimake shi domin Ƙur'ani. Alhaji kansa Ahmadu Bello Sardan na ji kan Shehu, shi ne Atiku, shi ne kuma Bello, Allah ya ji kansa alasa ya huta. Ba zaman ka lafiya dotin yo. Sa'ibin Alhaji Shehu Shehu Shagari na Sakkwato, shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Ahmadu Ahidjo, ɗan dotti.